A cikin farko, Allah ya halicci sammai da kuma duniya. Ita duniya ba ta da siffa, sarari ce kawai, duhu kuwa yana lulluɓe a fuskar zurfin teku. Ruhun Allah kuma yana shawagi bisa ruwayen. Sai Allah ya ce, "Bari haske ya kasance." Sai kuwa ya kasance. Da haka aka gama halittar sammai da duniya da kuma rundunansu. Sai kuma Ubangijin Allah ya sifanta mutum daga turɓayar ƙasa, a cikin kafafen hancinsa kuwa ya hura numfashin rai. Allah ya halicci namiji da mace a cikin siffarsa. Allah kuwa ya dubi dukkan abin da ya yi, ya gana da kyau ƙwarai.
Kalmar har abada, kalmar dukan duniya, zancen gaskiya na har abada. Superbook.
Wayya!
Joy, barka!
Chris Quantum, kana leƙen asirin mahaifinka?
A'a, da gaske, ba leƙe nake yi ba fa. Kinga, dubi, baba na ta aiki tsawon makonni bisa wani abu da yake ɓoye min, kuma bai son shiga ɗakin binciken. Shin me bai son gani?
Aha, Amphigorion 233 ɗina ya ƙare, kuma ba zan iya idar da ƙirƙirata ba in babu shi.
Akwai wani abu da zan taimaka maka da shi bayan ka tafi?
A'a, kuma Chris, tuna, kada ka shiga ɗakin nan. Ka fahimta ko?
Eh, baba.
Da kyau, bari in tafi.
Kai, baba ya bar ƙofa a buɗe. Mu je mu tabbatar da komai yana nan daidai.
Wayyo! Me wannan?
Sikana ta ta nuna jirgin mai zaman kansa ne, sai dai ya fi na da ƙarko da inganci.
Wataƙila ba zai zama da damuwa ba in ka jarraba shi, mai yiwuwa ne.
Chris, kada ka yi, dole ne ke biyayya da mahaifinka.
Kar ka dami Gizmo, ba wani abu da zai faru. Oh. Kai! Wayo! Kaga ba abin da ya faru. Mai da ita kawai zan yi yanzu. Wayo! Wayo! Wai! Wayo! Wayo! Ku kula!
Eh, to.
Ka oh, ba yanda za mu yi mu gyara gurin nan kafin baba ya dawo gida.
Mu dai ba ruwanmu, Chris. Shin ba kai ne ke rashin biyayya ga mahaifinka ba?
Littafin ƙwarai. Littafin ƙwarai ba yanzu ba.
Zan ɗauke ku zuwa wani wuri a lokaci inda rashin biyayya ya halaka duniya.
Ke!
Ban iya tantance lokacinmu ko inda muke.
Kada ku tsorata, ba wata illan da zai same ku a nan. Ni sunana Mika'ilu, kuna cikin samaniya. Kyautan nan da Allah ya yi alkawarinta wa dukkan ‘ya'yansa.
Abin mamaki.
Amma kakakin nan daga ina yake?
Ni ban sani ba.
Ni ne halittar Allah mafi girma, kuma zan yi mulki a bisa dukkanin halittu. A kai hari! Sama tawa ce!
Lucifer!
Zo Mika'ilu, bauta mini don mu raba ganimar nasarata. Ko kuma ka sha kaye sosai.
Ban jin tsoronka, Lucifer, ina bautawa Ubangiji.
Ayya!
Ina jin tsoro, ban iya kallo.
Ka yi zunubi a gaban Ubangiji, saboda haka za a kore ka.
Taimake ni, ina da ikon saka muku da dukkan abin da kuke so.
Ya aka yi ka faɗo daga sama, ya Lucifer, tauraron asubahi? Yaya aka yi aka kadar da kai ƙasa, kai da ka raunanar da al'umma? Duk da haka yanzu an maido da kai can ƙarƙashin zurfafan rami.
Hakan?
A tunaninsa zai kasance kamar Allah.
Ina muke yanzu?
Nan ma samaniyan ne?
Muna kiran nan Adani.
To.
Ni ne Adamu.
Sunana Hawwa'u.
La, me yasa ba su da tufafi?
Ban sani ba, kai ina ruwanka?
To, shikenan.
Yayin da nake raɗa sunayen dabbobin da Allah ya ba mu a nan, lallai kuwa ba kwa nan.
Sunana Chris.
Ni ce Joy.
Ni kuma.
A'a, tsaya. Bari dai in yi tunani. Sunanka?
Bari in gaya maka, ni ne Gizmo.
Gizmo, wannan cikakke ne.
Gizmo yake.
Haka ne kuwa.
Yanzu menene kake? To, mun zama abincin shi.
Me yasa zakin bai cinye mu ba?
Don me zai yi?
Don haka namomin daji suke yi.
Ba a nan Adani ba.
Allah ya cika wurin nan da tilin al'ajibai. Zo mu nuna muku. Kuma daga nan, kuna iya ganin manyan kogunan Adani huɗu.
Eh, haka ne. Tigris, Euphrates, Pishon da Gihon.
Ta ya ka san sunayensu?
Ah, Canka na yi.
Shi.
Ya kai da ka halicci zatin duniyan nan, ai sai na ragargaza aikinka mai daraja ɗaya bayan ɗaya daga yau. Duniya za ta zama masarautata.
Wannan kofi na na biyar kenan daga lemon da Gizmo ya yi.
Ya aka yi abincinmu na gida bai da wannan daɗin?
Ba ƙarin wani abu ciki.
Allah ya ba mu duk abin da muke so a wannan gonar.
Don morewanmu muddin ba mu ci daga cikin itaciyar sanin nagarta da mugunta ba.
Me yasa hakan ya zama da damuwa?
Haka Allah ya ce.
Yana son abu mafi kyau domin mu.
Abin da ya buƙace mu, mu yi, akasinsa zai zama
rashin biyayya?
Kuma Chris, tuna, kada ka shiga ɗakin nan.
Eh, rashin biyayya, haka yake.
Zo ku ga magudanar ruwanmu da muka fi so.
Kar ka damu, mahaifinka ba zai tuna komai ba.
Wannan rana ya zame min mafi ban sha'awa. Ina ma da za mu tare zuwa nan.
Joy, kin tuna da mala'ikan nan da muka gani a can sama? Mugun nan yana nan cikin Adani kuma yakan canja kama.
Ko kaɗan Chris, ka tuna cewa ya faɗa cikin ramin wuta? Kana dai ganin abubuwa.
Kamar dai hakan ne fa.
Ki Yi zaɓe da tunani.
Me kake nufi?
Da gaske Allah ya hana ku ci daga itatuwan da ke gonan nan?
Ma iya ci daga itatuwan gonar. Allah ya ce ba za ku ci daga cikin ‘ya'yan itacen da ke tsakiyar gonar ba. Ba za ku ci ba, ba za ku taɓa ba, don kada ku mutu.
Hakika ba za ku mutu ba. Allah ya sani ran da kuka ci itacen, idanunku za su buɗe. Za ku zama kamar Allah, ku san nagarta da mugunta. Kin gani, kin taɓa ɗan itacen, ba ki mutu ba.
La.
Hawwa'u, me ya faru?
Ina jin komai ma.
Allah ya ce kada mu.
Na sani, Adamu. Na sani.
Me ke faruwa?
Kai, wannan wanne irin hadiri ne haka?
Dole mu nemo Adamu da Hawwa'u.
Kai, dama na faɗa. Ba ma jin tsoronka.
Me yasa za ku ji bayan na yi niyyar taimakonku ne domin ku cimma burinku? Ku biyo ni ku yi koyi. Biyo ni kuma za ku samu komai da kuke so. Ku mutane za ku kasance da makomarku.
Ƙarya ne, ba ka so mu zama komai, so kake mu zama bayi, bayinka. Wayo, wayo!
Mutane wawaye ne.
Adamu, ina kake?
Na ji muryarka cikin gonar, na kuwa ji tsoro domin tsirara nake, na kuwa ɓoye kaina.
Wa ya faɗa maka tsirara kake? Ko ka ci daga cikin itacen da na ce kada ka ci ne?
Matan nan da ka bani, ita ce ta bani ‘ya'yan itacen, na kuwa ci.
Menene wannan da kika yi?
Macijin ne ya yaudare ni, na kuwa ci.
Tun da ka aikata wannan, za a hukunta ka, kai kaɗai wannan la'ana za ta bi. Daga yanzu rubda ciki za ka yi tafiya, turɓaya za ka ci muddin rayuwarka. Kuma kai da matan za ku kasance abokan gaba da kuma dukkan zuriyarta. Kuma wani zai zo, shi wanda zai kuje kanka, kai kuma za ka kuje diddiginsa.
Adamu, Hawwa'u, ku jira mu!
Sikanata ta nuna cewa shi ba abun wasa ba ne.
Wayo! Wayo!
Ke A tsananta naƙudarki ainun, da azaba ne kuwa za ki haifi ‘'ya'yanki. Duk da haka, muradinki zai koma ga mijinki, zai kuma mallake ki. Kai kuma za a la'antar da kasa saboda kai, za ka yi zufa da aiki tukuru kafin ka sami abinci, har ka koma kasa, gama da ita aka sifanta ka. Kai turɓaya ne, ga turɓaya kuwa za ka koma.
Mun rasa gonar Adani.
Yanzu me zai faru?
Wannan labari bai ƙare ba tukun, gama na san irin shiri da na yi domin ku. Ni Ubangiji na faɗa, shirin alheri ba mugunta ba, zan nuna muku nan gaba da bege.
Yanzu mulkina ya tabbata a duniya.
Kai, oh, yanzu yaya zan yi da wannan?
Kai, Farfesa Quantum ya dawo.
Kai, Christopher, haba jama'a, me ya faru a nan?
Na yi laifi baba, na shiga ɗakin binciken da kace kan in shiga. Sai na ga jetpack, sai na.
Ɗana, kai mutum ne. Kuma wasu lokuta mu mutane ba ma bin umarnai, ko da mun san kuskure ne.
Baba na tuba, kana ƙaunata ko?
Ina ƙaunar ka. Ko da yake, yayin da kai zunubin ganganci akwai sakamako. Ina tunanin watan gobe ba za a je sayayya da abokai ko zuwa wurin wasan Boris ba. Sannan za ka tsaftace wannan ɗakin, sayo fitila, gyara kujera, ka wanke tagogi.
Kada ka damu Chris, zan ɗauke maka nauyin wannan.
Gizmo!
Yesu ka mutu domina ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai ya mai ceto abokina. Canja ni sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Canja ni, sabunta ni, taimake